النبي الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga Manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah sa mana daga cikinsu. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da wannan malami da ya kawo mana ziyara a wannan masallaci, kuma ya karantar da mu, ya karantar da duniya. Allah Ubangiji ya ƙara wa ilimi albarka. Allah ya ji ƙan iyaye da rahama in sun mutu, in kuma suna nan da rai Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya ƙara mana taimako. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, wato wannan darasi ya kai darasi. Abubuwa da ya ɗauko ya bayani a kansu, kowane ɗaya abu ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya kamata a lura a gane. Kuma mu nan ya kamata a ce wannan darasi ya shiga gare mu, yadda za mu riƙa lura da abubuwan da aka karantar da mu, musamman nukta ta ƙarshe, ita ce batun abin da ya shafi girmama malamai a cikin yadda al'amari yake. Wani malami yana cewa lahamul ulama masamumun, ya ce wato naman malamai wato kamar guba ne ga rayuwa ta ɗan adam. Kowa ya san guba, duk wanda ya ɗauki guba ya ci ko ya sha, to ya san ba abin da zai yi sai dai halaka. To saboda haka irin waɗannan kalmomi da za a jefa na zagin malami ko na ɓatanci, to lalle kamar mutum ne wanda ya ɗauki guba ya ciyar da kansa da ita. To haka yadda za a zo a waye gari wani yana zagin wani malami ko yana cin fuskarsa. To alal haƙiƙa, kamar yadda ya bayani, wato ba mutum baya ganin darajar malami sai ya san meye malanta. Idan mutum ya san darajar malami, ya san malanta, zai san darajar malami. Kuma wani abu, yan uwa musulmi, ba ma wai ka zauna kai karatu ba, mutunta malami kadai, ba ina nufin dan renawa ba, wato ma'ana ka mutunta ko da baka karatu a wajensa, wannan yana samar da, wato yana gadar da albarka ga 'ya'ya. Bayan kai kanka, 'ya'yanka sai wannan abun ya yi na so an samu masu albarka cikinsu. Wannan yana nuna mana cin mutuncin malamai, Allah baya barin wani ya ce mutuncin malami ya zauna lafiya tun kafin a je lahira. Saboda haka, 'yan uwa musulmi, ku duba yadda ake a lokuta da suka gabata. Mutum zai zamanto makarancin Alkur'ani, marubuci, har ma ya zamanto gangaren, amma da zaran an ɓaci wani malami, ai shi ya ɗaura man ɗan ba, ba zai manta da wannan malami ba. Kuma yakan shirya na musamman wata rana ya kai ziyara ga wannan malami. Ta arama ina kai ne? Ce ai na kai ziyara ne, kwana biyu ba magana. Ce na kai, ce na kai ziyara ne wajen malami na da ya ɗaura man ɗan ba, na je in gaishe shi. To kaga duk irin wannan yana nuna mahimmancin malamin da ya karantar da kai. To amma abin mamaki, yanzu abin ya zamanto da yake yawanci karatun waɗansu kamar kumfa ne.
Saboda haka in ta tashi ruwa na ƙasa, kumfa na sama. Saboda haka ilimin wani, asalin ilimin yana nan yadda yake, karatu a baka yana bakinsu. Saboda me yasa? A galabinsu malamai ne waɗanda suka yi karatu a littafi babu malami. Kuma duk malamin da yake karatu a wajen littafi ba tare da malami ba, to babu yadda za a ga darajar malami, saboda ya samu basira. Amma duk da haka, da a ce mai irin wannan tunanin yana da hankali, da bai kamata ya daina malami ba, domin babu yanda za a ce ga wani ya yi karatu sai da aka koda komai kashin karatun da aka yi. Wanda ya karanta da kai dole sai an koya maka alifun ba'un. Ku duba, shine farkon karatu. Don a nuna mana muhimmancin malami, sai na Aliyu ya ce mana, man allamani harafan sirtu abdallahu, in sha'a ba'ani wa in sha'a ataqani. Sai duk wanda ya karanta da ni harafi ɗaya, to ni na zama bawansa. Matsayin bawa a wajen mai shi kamar kayan sayarwa ne. Kana da kayan, kana ya ɗauka ka je ka sayar, kana da dama ka ajiye shi. Saboda haka sai siffanta kansa da bawa, sai ce to ni na zama bawansa, in ya ga dama ya sai da ni, in ya ga dama ya ‘yantar da ni. A cikin yadda al'amura suke, matsala da take ciki da yake waɗansu ba karatu suka yi ba, ko da almajirai za su irin waɗannan bayan ce kayan suna ƙoƙarin su gina kansu don su ɗora jama'a akan su zame musu bayi. Wannan ta sa wasu malam ba za su iya faɗin wannan ba, suna ji suna gani ana ainihin abin da ba su dace ba, amma da an taɓa wannan abin sai ka to ai malaman so suke wato su mai da baya a ƙasan su za musu kaza kaza da kuma ta musu wahala. Ku duba yadda al'amari yake, wanda duk ya zaman tsangaya, kai ba ma tsangaya ba, tsangaya wani aiki ne na harkar ilimi tsantsa. Wanda ya zaman ƙauye yana da buƙata a wajen wani mutum a ƙauye, mu ɗauka a ce wani yana da maganin ƙarfe a wancan lokaci, ko yana da maganin maciji, ko yana da maganin karfa da makamantan irin wannan. Sai ka samu wani ya taho daga ƙauyensu ya zo gidan wannan mutumi, ya ɗauki tsawon damuna guda yana masa noma. Me yake nema? Wannan abin na shirkulle yake so a bashi. Ana samu haka ko ba a samu? To saboda harka ce ta duniya, ya yarda wannan mutum malami ne, zai girmama shi saboda abin da yake so na surkullen duniya. To idan ka duba an kaje tsangaya, idan aka ce maka ga malami yana da wata bara, ko ga wani gaddi yana da wata bara, to yadda kake ga ake masa hidima da wanki da guga da sauransu, wani ma cewa za ce malam yau kar ka je mako, bari in je in yi maka. A je a yi masa mako. Don me? Ba karatun Fatiha aka koya ba, ba karatun Suratul Baqara aka koya ko cikin surori ba, a'a, ana neman bara. Zai samu shashatau a wajen malami, zai samu ainihin wato maganin dafa wake a kurtu a wajen malami, zai samu wata laya da za a bashi bara ce, idan aka sa a hula duk mutumin da yake gadawa da kai kana juya hularka to ka juya fuskarsa, kuma duka ƙarya ne wasu abu. Saboda haka sai ka ga mutum ya yi tukuru, amma sai ka ga malamin ka wanda ya karantar da kai addini, ka iya alwala ko kuma ka koyi tsarki ko kuma ma ka san meye bambancin ruwa tukuna wanda ya kamata a ibada da shi, ka gano bambancin ruwa, ka gano yadda ake alwalar, ka gano yadda ake sallah da komai, ka gane menene tauhidi, menene shirka, duk ana koyar da kai. Saboda watakila ba shi da komai, ko saboda watakila zama gure guda, ko saboda watakila ba shi da yawan shekaru, sai ka ga gaba ɗaya abin Ba wata kima. Wata ran masa ga wani ya nuna wa malamai ya ce, "Malam, ba na son irin wannan fa." In wata matsala ta faru sai, "Malam, ba na son irin wannan." Kuma yadda za ka koyar da shi addini ya gane, amma wata matsala in ta zo cewa, "Malam, ba ruwanka, ba ruwanka, malam, ba ruwanka, kar ka sa mana baki." Ana samun irin wannan ko ba a samu? To kun ga duk rashin girmama darajar ilimi ne. Kuma bi ma'anar hadith, saboda ainihin wato hadisi yana nuna mana ma'anarsa, su malamai wanda duk ya girmama su ya girmama annabi ne, wanda ya walakanta su ya walakanta annabi ne. Saboda haka a girmama malamai, domin girmama malamai girmama annabi ne. Saboda haka jama'a, abin fa yana da faɗi ƙwarai da gaske. Wannan malami ba ƙaramin darasi ya ba mu ba. Muna fata Allah ya ƙara ilimi albarka, Allah ya ƙara ɗaukakar daraja. Wannan karatu da ya yi, duk abin da ya zo yi wanda ba wannan ba, to wannan ya fi shi, karatun da ya fi shi, don matsalarsa da ya zo yin tasa ce shi kaɗai, amma wannan darasi da ya ba da duniya ya baiwa. To muna fata Allah ya ƙara ilimi albarka, Allah ya ƙara ɗaukakar daraja, kuma Allah ya ƙara mana haɗin kai da zumunci, ya kore ragwanci a cikin zukatanmu. Don inda da ragwanci da kasala, yadda ya dako hanyar nan tawa da bai saba ba, a zo a ce karatu zai tunanin nawa zai samu, ko ya ce kai shi fa ya gaji, a ƙyale shi ya huta. To amma ɗan izala da yake ana masa kamar kirarin da ake ana ce ɗan belbela sabo da wuya, ana ma kallon wuya kana jin daɗi. To haka ɗan izala yake. In ka ce ɗan belbela sabo da wuya, ana ma kallon wuya kana jin daɗi, dan da ka ɗan izala ka gan shi kamar afifige yake, kamar yana cikin damuwa, amma zahiran wa batinan yana cikin nutsuwa don ya imani da Allah. Saboda haka aiki baya baya tsoro, sannan kuma aiki baya sa ya gudu. Ahlus sunna na ƙwarai kenan. To saboda haka ku duba yadda ya karatu ne, yadda kasa yana garinsu, a yanda yake shugabancinsa, hankalinsa kwanci cikin yan uwa. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako. Shine mataimakin shugaban malamai na jihar Bauchi na biyu, shine shugaban majalisar malamai na Misau Local Government, kuma ɗaya daga cikin lakcarorinmu a makarantar mu ta College for Legal and Islamic Study wanda take Misau. Gashi matashi, in ka duba in ban da farin gemu na girme ne da shekara wajen 5 ma. To Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam, abin da ka zo Allah sa a kammala lafiya, kuma Allah sa in ka tashi komawa ka koma lafiya, ka tadda iyalanka lafiya, kuma ladan wannan abin da kai Allah ya kai ma iyayenka da malamanka da suka karanta da kai, Allah haɗa su cikin wannan lada. Allah karfa mana asiri baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.